Labaran duniya da farko ga muhimman kanunsu. Amurka ta gabatar da daftarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da Iran ke ci gaba da lugudan wuta a kan Isra'ila. 'Yan tawayen Houthi na Yemen sun bayyana cewa suna ci gaba da kai farmaki kan dukkanin wasu jirage da suka ratsa ta mashigar Hormuz, yayin da dakarun Hezbollah da na Isra'ila ke ci gaba da fafatawa a Lebanon. Amurka ta miƙa daftarin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta, wadda Pakistan ke shiga tsakani. Idan ba a manta ba dai, rikici ya ɓarke tsakanin ƙasashen guda uku, tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran, wanda ya sanadiyyar mutuwar jagoran addinin Iran da kuma wasu fararen hula. 'Yan tawayen Houthi na ƙasar Yemen sun bayyana cewa suna ci gaba da kai farmaki ga dukkanin wani jirgin dakon man fetur na yammacin duniya wanda ya ratsa ta mashigar Hormuz, mashiga ɗaya tilo da ke sada ƙasashen Turai da ɗanyen man fetur ɗin da ake fitar da shi daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda suka bayyana cewa dole ne jiragen dakon man fetur su bi ƙa'idar da gwamnatin Tehran ta sa na ƙin ratsawa ta mashigar ta Hormuz, yayin da babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci ƙasashen guda uku da su kai zuciya nesa domin tallafawa al'umma waɗanda ke halin mutu rai kwakwai mutu kwakwai. Mayaƙan Hezbollah a Lebanon suna ci gaba da fafatawa da dakarun Isra'ila. Isra'ila ta bayyana cewa tana ci gaba da kai hare-hare a babban birnin Lebanon, Beirut, inda kawo yanzu adadin waɗanda suka mutu suka doshi mutum 1,000, yayin da Hezbollah ke ci gaba da harba rokoki zuwa arewacin Isra'ila. Tuni dai Isra'ila ta yi gargaɗi ga fararen hula da su fice daga ƙasar Lebanon, inda ta bayyana cewa za ta kakkaɓe mayaƙan Hezbollah. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na Africa News Hausa domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ƙarshen labarin duniyar kenan.